ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو الخميس 13 ga watan Safar, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 7 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Muna kan darasi na 41 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Riyadus Salihin, da muke karantawa a wannan masallaci na Juma'a na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya. Idan 'yan uwa za su iya tunawa, muna babu sidq, babin da Imam Nawawi ya kawo cikin littafin da yake magana akan gaskiya da riko da gaskiya. Mun tsaya hadisin Abi Sufyan, hadisi na 56. عن أبي سفيان يقول المؤلف رحمه الله، صخر ابن حرب كان، في حديثه الطويل في قصة هرقل، قال هرقل: فماذا يأمركم، يعني النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال أبو سفيان: قلت: يقول اعبدوا الله وحده لا شريك له وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم، ويأمرنا بالصيام والصدقة، بالصلاة والصدقة والعفاف والصلة. متفق عليه. وانا حديث منكر تاشي، حديث سفيان ابن أبي سفيان صخر ابن حرب، a wata kissa mai tsawo ta Hirakal, wani sarki ya tambayi Abu Sufyan, shi wannan alamar mutumi da yake tare da ku, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, me yake umartan ku da shi? Abu Sufyan ya ce mana yake mu bauta wa Allah shi kadai, kada mu yi shirka da shi da komai. Mana ita ce da'awar Annabi akan tauhidi alaihi salatu wassalam. Kuma yana ce da shi su utruku ma yaqulu aba'ukum, ku bar abin da iyayenku suke faɗa na cewa ku bauta gumaka na gargajiya da bin al'adu da ƙin bin shari'a, ku rabu da maganar iyayenku. Wa ya'muruna bis salam, ya ce yana umartar mu da mu rinƙa yin sallah, wasidq, kuma annabi yana cewa mutane ku yi gaskiya, wal afaf, yana umartar mu da kamewa. Shi kamewa ana nufin alkaffu anil haram wal kaffu an wato khawarimil muru'a, ka kame daga barin haram, ka daina haram, shine kamewa. Sannan duk abin da zai zubar da mutunci kada musulmi ya yi shi. Akwai abin da kai tsaye ba za ka ce haram ba ne, amma kuma zubar da mutunci ne. To annabi baya goyon bayan musulmi ya rinka abin da zai zubar da mutuncinsa. Wasila, yana umartar mu da sada zumunci, silatul arham, da kuma duk abin da Allah ya ce a sadar ta hanyar da'a da girmamawa da kyakkyawan kulawa. Duk annabi yana cewa mu yi. Sannan yana cewa duk abin da iyayenku suke faɗa na umurul jahiliya, abubuwa na jahiliya, to kar ku bi. Amma abin da suke gaya muku na kyawawan ɗabi'u, na makarimul akhlaqi, ku yi ƙoƙari ku bi. Dan manzon Allah ya zo liyutimma Aw liyutammima makarimal akhlaq, dan ya kammala mana wato kyawawan ɗabi'u da tada ya cika su. Wannan kissa ta Hirakal, abin da ya faru, annabi ne ya rubuta mai takarda yana kiran shi sarki Hirakal zuwa ga musulunci a shekara ta 6 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine yake tambaya shi wannan mutumi da ya rubuto mana takardar nan, wai me yake cewa ne? To shine aka gaya musu abin da annabi yake cewa. Idan mun kula da hadisin, yana nuna mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya lazimci gaskiya, kuma ya yi umarni da a yi gaskiya, kuma ya shahara da gaskiya. Duk wanda yake so mutuncinsa ya tsira a cikin al'umma, kuma ya kuɓuta a wajen Allah ranar tashi alƙiyama, kuma ya samu kyakkyawan shaida har a wajen makiya, to shine ya zama yana da gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya kwanda kai imani, ku ji tsoron Allah kuma ku zama tare da masu gaskiya. Sannan tushen wannan addini shine tauhidi kaɗai ta Allah, saboda shi tauhidi shine manba'ul fada'il. Duk wata falala sai in ka kaɗai ta Allah zaka same ta. Duk wanda yake mushriki ne bai da wani matsayi, bai da wata falala a cikin al'umma. Dukkan annabawa gabaki ɗaya, duk dukansu ba wanda Allah bai turo shi da tauhidi ba, duk akan tauhidi Allah ya turo su, da rushe shirka, da kawar da shirka, bauta wani tare da Allah, da kuma haɗa Allah tare da wani a koma menene cikin ibada. An nuna mana a cikin hadisin su iyaye fa ba a bin su makauniyar biyayya. Iyaye Allah ya musu rahama, iyaye Allah ya ƙara musu girma. Ana bin iyaye ne in sun zo da daidai. Idan babanka ya zama mai son zuciya, sai kai masa addu'a Allah shirye shi, amma ba za ka bi abin da ya ce ka yi ba. Don akwai wasu iyayen masu son zuciya, ko uwa ta zama mai son zuciya, ba dole sai an mata biyayya akan son zuciyarta ba, bal ma an mata biyayya, an mata da'a ne fi ma'asiyatil khaliq, wajen saba wa mahalicci. Dan haka iyaye suna da iyaka, biyayya ga iyaye yana da iyaka. Ana musu biyayya ne in sun yi umarni bil ma'ruf, kyakkyawan abu sananne a shari'a wanda bai saba Allah. Idan iyayenka suka ce ka zama mushriki, ka daina sallah, ba za ka bi su ba. Me yasa? Saboda wai su ba sa sallah, kai ma kar kai sallah. To za mu tsine maka albarka in kai sallah. In za su shekara suna tsine ma, ba abin da zai same ka. Idan iyayen suka umarci mutum ya aikata wani abu na haram, sai a ba su haƙuri a ce Allah ya hana. Idan iyayen suka hana kaka yi aikin alheri, sai a ba su haƙuri a kewaya a yi aikin alherin. Wani ya ce shi babban damuwarsa, duk lokacin da yake aikin alheri sai mahaifinsa ya kira shi yana masa faɗa, kai baka san rayuwar nan da ake ciki ba, kai baka san halin mutane ba, za ka zo kana ta kashe kuɗi, kana taimaka wannan, ka biya wannan hajji, ka biya wannan umra, ka siya wannan gida, kai baka san daɗin kuɗinka ba ne. To kaga wannan uban ba yana umartarsa da kyakkyawa ba ne, yana umartarsa ya hana shi alheri ne. To sai ka ba shi haƙuri ka ce to baba za a kula insha Allah. Ka je ka samu wani gida na miliyoyi ka ba wani kuma ka ce kaka gaya kowa. Saboda ai wannan sadakar Allah ne ya ce ai shi zaka bi. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a saba wa abin halitta kowaye, in dai wani halitta ne a saba wa Allah ai masa biyayya ba a yi, sai dai a saba masa a bi Allah. Da aka shugabanni su ma haka, duk wani shugaban da ya umarni da sabon Allah ba za a bi shi ba. Duk wani babban mutum ko dattijo, ko mun dattijan takansa, in dai ya kauce wa hanya ya ce a aikata wani abu, to sai a ba shi haƙuri tare da dukkan girmamawa, amma ba za a yi abin da ya faɗa ba. Musamman a cikin al'amura na addini.
Yanzu mutum yaro yana zuwa masallaci, yana karatun Qur'ani, yana fita da wuri, yana zuwa ibada, sai a samu wasu daga cikin iyaye sai a ce ai masallacin suwa ne yake zuwa, ka hana shi alaji. Akwai wasu ƴan uwansa da ƙannansa su kuma ba sa zuwa. Gidan tsalle-tsalle suke tafiya da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Kai da ka riƙe addinin sai a yaƙe ka. Ya ce idan baka daina zuwa sallah wuri kaza ba zai tsine maka albarka. Ka ba shi haƙuri ka tafi sallarka. Saboda bai da haƙƙi ya hana ka sallah. Haifai yadda ya maka ya shiga gonar Allah. In ya shiga gonar Allah sai a tare da girmamawa sai a bashi haƙuri sai a bi Allah. An ce a bashi haƙuri ne saboda uba ne, saboda uwa ne. A rarrashe shi a bi Allah. Amma in zai hana to ba za a bi shi ba. Hadisin ne a taƙaice yana nuna mana wato shumul risalatul Islam, gamammen saƙo na musulunci gaba ɗaya, tauhidi, imani, hukunce-hukunce da kuma akhlaq, halaye da ɗabi'u. Wannan shine rukunan hayatul ibad, rayuwar bayi. An Abi Thabit wa qila Abi Sa'id wa qila Abi Walid Sahal ibn Hunayf wa huwa badariyun radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala من سأل الله تعالى الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. رواه مسلم. إمام مسلم ya rawaito hadisi daga Abi Sabit kamar yadda ya kawo a riwaya daga Abi ko Abi Sa'id a wata riwaya ko kuma Abil Walid, duka dai shine Sahal ibn Hunayf Badariyun, ya je yaƙin Badar, yace Annabi rahama yana faɗa duk wanda a cikin ku ya daga hannu ya roki Allah mutuwar shahada bi sidqin, da gaskiya. Man sa'ala Allah ta'ala shahadata bi sidqin, duk wanda ya roki Allah, Allah ya bashi mutuwa ta shahada, mutuwa akan musulunci ko a kashe shi saboda hanyar Allah, alqatlu fi sabilillah, to Allah sai ya kai shi matsayin shahidai ko da ko akan gadansa ya mutu. In ka zo addu'a wata ranka ce ya Allah ka azurta mu da mutuwar shahada, ka faɗi haka sai kuma ka mutu akan gadonka, ko sauro ya kashe ka, ko malaria, ko ciwon ciki, ko haɗarin mota, ko ciwon ƙafa, ko ciwon zuciya, ko haka kawai ka faɗi ka mutu akan gadonka, wannan addu'ar da ka yi tunda da gaskiya bi sidikin ka roƙi Allah, da gaskiya ka roƙi Allah, to Allah ya yi alƙawari sai ya sadar da kai, sai ya kai ka matsayi da mazauni da masauki na shahidai. Kawai a kiyama za ka ga kana kewayawa a cikin bayan Allah shahidai. Me yasa? Saboda da ka zo addu'a ka roƙi Allah mutuwa ta shahada, mutuwa akan hanyar Allah, kuma da gaskiya ka roƙi Allah, to ko da ba a kashe ka ba, to insha Allah za ka yi mutuwa irin ta shahidai. Abinda ake nufi da manazilar shuhada, darajatu shuhada'i inda Allah. Allah zai bashi darajoji na shahidai da masaukai da wurin zama na shahidi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan wannan yana nuna mana hadisin bawa ya kamata ya zama duk abin da zai gaya wa Allah ko zai roƙa ya yi da gaskiya. In za ka gaya wa Allah ka faɗa tsakaninka da Allah. Duk abin da za ka yi niyya na biyayya ga Allah, ka saki zuciyarka ka yi don Allah kawai. In baka samu daman aikata wannan abun ba, shikenan, ko mutuwa ko wani tsautsayi ko wata larura, Allah sai ya baka. Misali, malamai suna cewa duk mutumin da ya saba yana wuridin ƙiyamun laili, ko ya saba duk magariba yana yin sallar nafila, ko ya saba yana zuwa masallaci da wuri kafin liman ya zo ya yi nafilfili, ko ya saba duk Litinin Alhamis yana yin azumi na nafila, sai wani uzuri daga cikin uzurruka na rayuwa sai gindaya mai bai yi ba. Kamar yana azumi ran Litinin, ashe ranar suna da wani aiki mai wahala, sai ce kai ba zai samu damar yi ba. To tunda ka saba kana yi, za a rubuta ka maka yi. Ya saba yana tashi da daddare kullum ƙarfe 3, ranar ya kwanta bai da lafiya, ya sha maganin bacci ne ya samu nutsuwa, Sai bai tashi ba ma sai ƙarfe 5 ana as-salatu khairu minan nawm, Allah zai rubuta masa kamar ya tashi yayi sallar dare. Wanda ya saba in ya samu kuɗi yana ba da sadaka, yana bayarwa tsakaninsa da Allah, da ya samu ya bayar, sai wata rana kuɗin ba a same su ba, to Allah zai rubuta masa ladan kamar ya ba da sadaka. Shi Allah fa babu wata da wato babu wani abu da zai ji dan ya yi maka kyautayi. Kaga ashe yin abu da gaskiya yana da kyau. Wanda ya saba yana zuba ruwa a masallaci saboda Allah da gaskiya, sai wata rana ya makara har an shiga sallah bai zuzzuba mutane ruwan alwala ba, shi ma ya zo yana sahun baya, to wannan aikin da ya saba yana yi sai Allah ya rubuta masa a cikin littafinsa. Da haka ku dage da aikata aikin alkhairi, kada ku ja da baya. Sannan kuma hadisi yana nuna mana wato kwaɗayin neman shahada da yin ikhlasi akan neman shahada. Kenan Allah zai iya ba wa mutum matsayin shahada ko da ya mutu akan gadonsa inda ya roƙa saboda Allah. Allah ya girmama wannan al'umma. Ƙaramin aiki sai kaga Allah ya ba wa mutum babban abu. Ƙaramin aiki. Yanzu ka duba addu'a kawai kai kace Allah ya maka kuma baka yi ba, kawai sai Allah ya saka cikin shahidai. Dan abu bai kai ya kawo ba, sai kaga ya kuɓutar da kai daga azabar Allah. Shi yasa ba a rena aikin alheri. Duk wanda zai aikin alheri wallahi kada ya rena shi. Daidai da itace ne akan hanya, kai fakin ka ɗauke shi, wani zai ga kamar kayi ƙauyanci, kowa yana sauri kai ka tsaya. Wataƙila wannan shine dalilin samun rahamarka a wajen Allah. Daidai da taimakon mutum, sabon ɗalibi ya zo jami'a, bai san ya ake registration ba, bai san ina lecture hall yake ba, bai san faculty na kaza ba, kaɗan wuce masa gaba a matsayinsa na sabo, saboda shi baƙo ne, akwai tsoro a cikin lamarinsa, kai mai jagora, ka haƙura da uzurorinka, ka wuce masa gaba, ka taimake shi har ya gama jami'an nan shekara 5, shekara 4, shekara kaza, wallahi bai zai taɓa manta da kai ba. Duk ranar da ya haɗu da kai za ga fuskarsa yana dariya. Kaga ba kuɗi ka bashi ba, services kai masa, services kai masa, ka taimaka masa, ba dan ya baka wani abu ba, a dan Allah kai masa, ka taimake shi. Ce ai ba na mantawa wane da muka zo jami'a su karɓe mu. Yanzu ni da nake muku karatu, Allah yanzu nan ina iya tuno lokacin da na je jami'a, waɗanda suka fara taron mu a gate, ƴan uwanmu ƴan Najeriya ɗalibai a jami'ar Madina, wallahi ban manta da su ba. Suka kai mu ɗaki, suka mana jagora ga inda ake karɓan ɗaki, suka wuce mu mana gaba, muka je muka nemi wannan, muka yi canjin kuɗin mu, muka je muka siyo kayan abinci, har shagon da suka raga ni wallahi ban manta ba. Har wani ya ce in baka da kuɗi fa akwai kuɗi sai a baka rance, in ka fara karɓan kuɗi sai ka biya. Kyautatawa. Shi sa kar ku manta da kyautatawa ƴan uwanku, ko yaya yake, ko mace ko namiji ko babba ko yaro ko a ina, ka zama mai halin ƙwarai. Allah ya gyara mana. Hadisi na 58, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam غزا نبي من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم فقال لقومه لا يتبعني ولا يتبعني رجل ملك بضع امرأة وهو يريد أن يبني بها ولما يبني بها، ولا أحد بنى بيوتا لم يرفع سقوفها، ولا أحد اشترى غنما أو خلفات وهو ينتظر أولادها. فغزا فدنا من القرية صلاة العصر أو قريبا من ذلك، فقال للشمس إنك مأمورة وأنا مأمور، اللهم أحبسها علينا. فحبست حتى فتح الله عليه فجمع الغنائم، فجاءت يعني النار لتأكلها فلم تطعمها، فقال إن فيكم غلولا فليبايعني من كل قبيلة رجل. فلزقت يد رجل بيده فقال فيكم الغلول فلتبايعني قبيلتك. فلزقت يد رجلين أو ثلاثة بيده فقال فيكم الغلول. فجاءوا برأس مثل رأس بقرة من الذهب، فوضعها فجاءت النار فأكلتها، فلم تحل الغنائم لأحد قبلنا، ثم أحل الله لنا الغنائم لما رأى ضعفنا وعجزنا فأحلها لنا. متفق عليه. Wannan hadisi yana da abun mamaki ƙwarai, kuma da abun tausayi da kuma bayanin halin mutane a yau. Allah kiyaye. Abu Huraira ne ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun san waye Abu Huraira? Yace wani annabi cikin annabawan Allah wato ya je yaƙi. Tsira da amincin Allah tabbata gare su gaba ɗaya. Da ya je yaƙi ko zai tafi yaƙi, sai ya ce wa jama'arsa da za a tafi, kar wani a cikinku wanda ya sabon aure yana so ya tare, malaka budu amra'atin wa huwa yuridu an yabni biha, yana so ya tare da ita, walamma yabni biha, bai tare da ita ba. Abinda ake nufi bai sadu da ita ba, bai shiga gidanta ba. Abinda ake nufi da bud amra'atin ana nufin nikah ko jima'. To, duk wanda ya sabon aure yana neman tarewa, hankalinsa yana kan yar amaryarsa, wannan yaƙin bashi, ya je ya jira ranar tarewa, kai ya bi ni. Kaga adalci ko? Saboda ko an je yaƙin baya tare da annabi a lokacin, yana tuna yar amaryarsa ne. Yace da mutumin da ya gina gidansa bai yi rufin ɗakinsa ba, walam yarfa suqufaha, yayi gini bai rufi ba. Kaga wannan idan ruwan sama ya zo ana yaƙi, ai zai daina tunanin yaƙin, zai ce wa yau ɗakuna na. Ku lura da siyasar annabi malam. Wancan me yasa aka ce kar ya je yaƙin? Hankalinsa yana kan yar amaryarsa. Wancan me yasa aka ce kar ya je yaƙin? Hankalinsa yana kan me? Yana kan gininsa. Ina so ku lura da abubuwa addini malam. Yanzu waɗannan sahabbai ne, ƙarewar imani kenan. Kaga ashe addinin musulunci yana kula da abubuwa. Karka ce ai bai da imani, kai baka da imani ne, an zo ana kaza, waye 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 da sauransu. A'a, a bi mutane a hankali. Idan kai kana jin ka nuna a imanin, wani zai ga kai shi fa gaskiya an matsanta masa, ko ba ka ba ne ba? A bi sannu. Kuma wannan yana nuna ashe annabi yana kula da bukatun mutane, yana respecting bukatu na mutane, yana kula. Kuma wannan shine ya kamata duk shugaba ya zama yana da irin wannan sifa din. Yana lura da masu rauni, yana lura da masu buƙata. In ka tashi zaka ƙara kuɗin mai, lura ka gani, wataƙila mai hali shi zai iya siya, to sai ka lura da mai rauni ba zai iya ba. Wataƙila zaka ce in ka ƙara kuɗin man nan zaka samu kuɗin shiga a gwamnati, zaka yi kaza, zaka yi kaza. Kuɗin man nan shi yake da alaƙa da injin niƙa na talaka da yake ƙauye yake amfani da injin niƙa. Talaka da yake goya janareto yana noman rani, ya goya janareto a kafaɗarsa, ya saka tsumma ya ɗauka, ya yi tafiyar kilomita 15 a ƙas, saboda baka masa hanyar da zai bi da babur ba, yana tsallaka ruwa, yana wucewa, yana tsallaka ruwa, sai ya zuba ruwa, sai ya zuba fetur a wannan inji nasa, ya zo ya noma. Da shi zai hau motocin ƙauye ya fito ya ɗauko yalan bello ya zo ya kasa. Da wannan fetur ɗin da talaka yana da tsananin buƙatar fetur sama da yadda mai kuɗi yake buƙatar fetur. To kaga in ka ƙara kuɗin fetur kamar ka ƙara wa talaka wahala ne bisa wahala. Sannan kuma fetur ɗin yana alaƙa duk wani kayan masarufi da ake saya ake sayarwa. Ko kamfani bai ƙara kuɗi ba, inda an ƙara kuɗin mai to sai kaga 'yan kasuwa suna ta ƙara kuɗi. Wannan shine bala'in da ake ciki a wannan ƙasar. Abinda bai kai ya kawo ba ya gagari mutum. Ko yaya duk abin da zaka ɗora, in haraji zaka ɗora, ka lura cewa an ka ɗora harajin nan wane ne beneficiaries ɗin, su waye ma za su amfana. Wataƙila ka tattare kuɗin haraji ka karɓe, mutum ɗaya ya je ya sace biliyoyin kuɗin gaba ɗaya, ya ɗauki 'yar matarsa su tafi Ingila su cinye kuɗin a can. Ko Ko mutum ɗaya je ta sayan jiragen sama da kuɗin harajin da ka takura talakawa suka baka, su je su yi ta hawa jiragen sama, private jet, suna ta hawa, talaka yana mutuwa da yunwa, wanda bai iya amfanuwa da shi a asibitinsa ba. Haka duk wanda zai kafa wata doka da ta shafi mutane, to ya rinka balancing, yana lura ya duba, in na yi kaza to kaza fa, in na yi kaza. Wannan dai shine good democracy. Duk good democracy, democracy mai kyau wanda ake lura da wato hakkokin kowa da kowa. Amma ba wai a rufe ido kawai ba. Shugaba ne na ƙwarai wanda zai rufe ido kawai an ce abu kar ai, kar ai, kar ai, akwai cutarwa, ya ce zai ba. Ba shugaban ƙwarai ba ne. A yi haƙuri, karatu ne muke yi saboda ku ne shugabannin nan gaba. Ni in ina karatun nan, wallahi ku nake gani, ku nake gani, dan ba mamaki a cikin ku wani ya zama shine. To ka zama mai ilimi, ka zama wayayye. Yanzu jihadi ba dole ba ne? Zuwa jihadi, zuwa yaƙi wajibi ne. Amma ka duba fa, wai aure mutum yayi bai tare ba, duk ayoyin da suka yi magana akan zuwa jihadi aka ce an ɗauke mai, ba sai ya je ba. Dan Allah duba, lura da larurar ɗan adam. Yanzu duba muhimmancin jihadi. Gini fa mutum yake yi, dan gininsa bai yi rufi ba saboda kar ya tafi iska ta ture masa ko ruwan sama ya lalata, Annabi ya ce an ɗauke maka nauyin jihadin. Yanzu akwai shugabancin da yake da tausayi irin shugabancin Annabi Muhammadu? Me yasa musulmi kuke kauracewa shari'a? Me yasa 'yan siyasa ba kwa son shari'a? Me yasa ba kwa neman shawaran malaman addini su gaya muku mode of governance na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yadda Annabi yayi gwamnati? Ko manzon Allah bai gwamnati ba? Yayi gwamnati. Me yasa in ba ku karanta ba za ku tambayi a gaya muku ba? Me yasa ba za ku sa a yi muku rubutu ba siyasar Annabi Muhammad a cikin gwamnatinsa? Duk ministries da kuke da su, wallahi ana da su a lokacin Annabi, kuma duk shine ministan, wasu kuma ya naɗa su, har ma wanda ba kwakwalwar kuma bata kawo muku ba, sai dai in ba ku yi karatu ba, amma duk a cikin hadisai duk akwai su. To wannan abin suka bi a tsarin shugabancin suka samu zaman lafiya. Mu kuma muka kauce wannan, muka kawo tsarin Bature da tunanin kafiri, muka ce shine tunani, muka ƙi mu yi tunanin Annabi amma sallallahu alaihi wasallam. Adalci kenan. Wani a cikin ku 'yan boko zai iya rubutu, ga topic na rubutu, ko a boko ne, watakila dan political science ne ko kai ko wani abu, sai ka ce kana so ka fitar da gwamnatin Annabi Muhammadu a rayuwarsa, good governance. Ka yi shi da sunan boko, amma kai ta ɗauko hadisai kana sharhi kana bayani. Za su amfana da shi. Watakila ba za su karanta shi a matsayin hadisi da aya ba, amma za su karanta shi a matsayin wani research da kai, ko wani journal, ko wani conference, ko wani abu sauran. Duk za mu iya yi, sai mu kalle shi da kallon boko. Ba ana yin rubutu akan mutane masu muhimmanci a duniya ba? To ajiye maganar musulunci, ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana a duniya, kowa ya ma da musulmi da wanda ba musulmi, kowa ya da mutum ne mai muhimmanci ko? To me yasa sai a conference akan sa, a nemo wasu abubuwa na rayuwarsa, a ce ana so a fuffutar a gani adalcin Annabi Muhammadu akan abin da ya shafi wato mata, yaya office ɗinsu yake, yaya gwamnoninsu suke, Ministry of Foreign Affairs ɗin Annabi ya take, Ministry of Foreign Affairs na manzan na Sayyidina Abubakar ya yake, Ministry of Internal Affairs, Ministry of Education ɗinsa yana da shi, yana da Ministry of Education, akwai ministoci na education. Baka karanta ba ne? Me yasa bokon mu ba zai samu zazzakulo waɗannan mu yi rubutu a kai ba? Ba sai ka ja aya ba, ba sai ka ta qala Allah qala Rasulullahi ba. A'a, kawai a tarihi zaka ce, sai ka ce a tarihi ya tabbata, ga reference, a tarihi ya tabbata, ga reference. Kun yi da'awa, ka yi amfani da bokon ka, ka tallatar da addinin musulunci. Ta dalilin wannan wani zai gani ce, kai, ashe wannan Muhammadu dai babban mutum ne mai daraja. In ba ka yi ba da sunan bokon, to ai akwai wasu kuma maƙiyan musuluncin suna ɗaukan shi Muhammadin su zazzage shi, su ɓata sunan shi, su ɗauki wani ɓangare na rayuwarsu su yi ta sharri, su yi ta ɓatawa. Ina fatan kuna fahimta. Da haka don Allah in muna karanta hadisi mu zama muna fuqaha, masu fahimta, masu ganewa. Wannan akwai darussa da yawa da zaka fitar da shi. Ashe in an zo yin gwamnati, in za a yi wani umarni, ashe ana lura da masu rauni. Ya kamata duk mota mai ƙirar kaza ta miliyan kaza, manta tsadanta kaza ne, Motar talaka kuma ya kamata tsadan man kaza ne. Ko ba gane ba? Kamar yadda ake a wasu ƙasa. Gwamnati ta kafa doka, duk motar da take ta kai naira miliyan 20 ko miliyan 10, to ba ta shan gidan mai a wani gidan mai sai na kaza. Kuma shi kansa mai gidan man da an je ga famfon da zai zuba masa. Amma duk mota a kori kura, duk mota kurkura, duk mota kaza, ita kuma ga inda za ta sha mai. Ba za su iya ba? Za su iya yi. Da Allah ba a lura da talaka ba? An lura da shi. Ah, kamar yadda takalmi yanzu ba ana yin na mai kuɗi ba? Ko? Ana yin na talaka. Gida akwai na mai kuɗi, akwai na talaka, sunansa gida. To ko zuwa aka yi za a kafa wata doka akan wani abu da ya shafi ƙasa, za a iya lura a ce mai kaza mai albashi kaza banda kaza, mai kaza mai kaza banda kaza, gari kaza gari kaza talauci ya musu yawa, su banda su a kaza. Duk in sun ga dama za su iya yi, kuma duk musulunci ya kawo. To matsalar sun ɓata addinin ne, an ce musu addinin musulunci ba komai a ciki sai faɗa, haka suka ɗauka. Kun yi asarar ilimi kuma kun yi asarar tsarin rayuwa mai kyau tunda ba ku karɓi musulunci ba. Manzo Allah ya ce kada ɗayan ku da bai rufe gidansa bai bi ni. Kai ba ma wannan ba, ya ce wala ahadun ishtara ghanaman aw khalifatin wa huwa yantaziru auladaha. Duk mutumin da ya sai tumaki a cikin ku, duk wanda ya sai tumaki ko kuma ya sai khalifat, khalifat jam'i ne na khalifa. Khalifa ana nufin taguwa, annaqa. Duk wanda ya sai tumaki ko tunkiya ko akuya, ko duk wanda ya sai taguwa raƙuma mai ciki yana jiran ta haihu, shi ma babu shi a zuwa jihadi. Dan Allah duba gwamnati. Kurin fa akuyarsa ce ake jira za ta haihu, kai ya tafi ta haihu ya shiga damuwa bai ga ɗan jaririn ɗan akuyarsa ba. Kada ya tafi a hanya ana ɗaga takwabi yana tuna ‘yar akuyarsa karfa ta yi mummunan haihuwa ta mutu. An ce an yafe masa. Dan Allah akwai addini mai adalci irin addinin musulunci? Babu. Me yasa an ɓoye, an hana ku ku karanta addinin ne? Ka gane? An shagaltar da ku da abin da ba shine mai muhimmanci ba. Aka nuna shine mai muhimmanci, muka karar da rayuwarmu muna bauta akan abin da ba shine mai muhimmanci ba. Mai muhimmancin an mai da shi bai da muhimmanci a dole dole. Kar ma ka je ka karanta ballantana ka me ka gano amfaninsa ka ɗabbaka shi. Ai kaga annabi ya samu credit idan ka je ka karanta sunnarsa ko ka karanta tarihinsa. A sai dai a baka tarihin wasu, ai ta maka reference da tarihin wasu. Allah ya kiyaye mu dai, Allah ya gyara halin mu. Samari dai ku gane alharbu alal islam ɗin nan da ake cewa yakar musuluncin nan an fa waye yanzu, ba sai an sa bindiga ba, ba sai an sa kunamar bindiga pat an harbe ka ba, an gama, an yi nisa yanzu. Yanzu ana yaƙar tunani ne, ana yaƙar tunaninka nan da shekara 100 da an ganka an san me kake nufi, ana ganin sifarka me kake nufi, to sai a shirya maka abin da daga nan zuwa shekaru kaza ba za ka iya yin abin da kake so ka yi ba. Idan ku sun kun fi ƙarfin su yanzu, to sun kawo muku tsarin da ‘ya'yanku da jikokinku dole ba su isa su tashi akan wannan tsarin da kuke yanzu ba, dole sun canja. Kuma ku duba tsarin rayuwarku. Akwai abin da yanzu ka yi shi, abokinka ya yi, yayanka ya yi, eh kun yi, kun tsira, amma wallahi ‘ya'yanku ba su isa su yi ba. Kun san yanzu cewa da yawa a cikin ƙasashe ana bin su hatta syllabus na karatunsu ana sa sai sun caccanja shi. Syllabus da za ku yi karatu a ƙasar ku ba ku ne za ku yi shi ba, wasu za su kawo muku. Ban sani ko kuna fahimta ta. Syllabus, manhajar karatu fa ba ku za ku yi ba, tsaro muku za a ce kaza za ku karanta, kaza za ku karanta. Tambaya, su waɗanda suka tsaro suka kawo ku, ƙwaƙwalwar suka fi su? Ɗan giya da ya sha giya, mai cin naman alade, mai cin naman kare, shi fi ka tunanin da za ka tsara abin da za ka rayu. Mu sun mai da mu yan Afirka dabbobi suka mai da mu kal an'am. Yanzu duba iri fa, iri na masara, iri na wake, iri na shinkafa, iri na ibro, iri na kaza, iri na alkama, iri na kaza, iri fa seeds da ake shukawa. Akwai malaman agric a nan gurin sun sani. Yanzu wallahi tallahi ina so in shaida muku, je ku bincika yawanci irrukan da muka saba muna amfani da shi da duk an ɗebe su daga kasuwa, an kawo mana sababbin irin da shi suke so. Ko a ce irin Bill Gates. Waye Bill Gates? Wani mutum ne Bill Gates. Wai iri, me ya haɗa Bill Gates da iri? Akwai manufa, akwai manufa.
Kuma kar ka yadda irin da za a ba wa ɗan China ba shi za a ba ɗan Najeriya ba, irin da za a ba wa ɗan Faransa ba shi za a ba wa ɗan Najeriya ba, wanda za a ba ɗan Najeriya ba. Kowane guri akwai yadda suka yi wato programming yadda suke so rayuwarsu ta kasance. Wani zai ta tambaya, me yasa cututtuka suka yi yawa, ake ta yawan mutuwa? Me yasa? Da yawa yawan cututtukanmu daga abinci ne. Kowa ciwon kaza, kowa hawan jini, kowa ciwon suga, kowa yawanci abincin cika ba su da kyau. Daga me? Daga irin ne. Sai aka haɗa mu da abin da amfanin namu bai zai yi ba, dole sai mun neme shi. Ha? To sannan in muka neme shi muka sa a ido, zai nuna mana abin yana yielding sosai, yana haɓaka, yana haɓaka, amma kuma bala'in da ke cikinsa Allah kaɗai baro kansa ne. Wannan karatu ne na masu ilimi nake maka, ba na wawaye ba. Ban sani kuna da ganewa ko? Ai ba sai na yi ƙarara ba. Ku fahimta ba, ku fahimta. Yanzu ka sa abin mamaki, ka san yanzu har irin zogale akwai wanda za a kawo ma a ce ga irin zogale. Ina zogalen mu na da na can iyaye da kakanni, ina yake? Irin salad za a kawo maka wanda aka kwalanta shi, aka sa shi a kwali, aka sa shi a kaza, aka sa shi a kaza. Ina naka na da? Ha, iyayenmu da kakanni da da suke noma masara, ha, ya suke ajiyar irin su kuma yake yielding? Hanyar da suke bi suna tare da irin nan. Yaya shinkafa? Wallahi sai kun waye gari gaba ɗaya shinkafar da kuka saba kuna amfani da ita a ƙasar nan kun daina ganin ta. Shinkafar wasu ne wanda aka yi grooming ɗinta, aka tsara ta, ita ake so ku ci, kuma a haka za ku rayu. Tunda daman ba a so ku yi yawa, kun ƙi ku daina ta haihuwa, kun yi yawa, to bari a yi muku abin da za ku yi ta mutuwa. Ban face suna kashe mutane ba, ni bayani nake kawai. Ku kula da kyau. Bari da buga muku misali malam. Hatta maganin feshi, ka duba ka gani wani maganin feshi ne ake yin sa a ƙasar ka ko a university ka, wanda masu tsoron Allah ne suka duba, suka yi ilimi sosai, suka harhaɗa suka sai da shi a kasuwa. Idan an yi na nan ɗin ba za a saya ba, sai wancan. Wancan kuma duk kamfanin da zai je za su saye shi. Bari in buga muku misali. Akwai ciyawowi, jam'in ciyawa, ciyawa ciyawa da da muna da su a gidajenmu, a unguwanninmu, a gonakinmu, wanda ciyawa ne na dabbobi, sannan kuma at the same time yana amfani da magunguna namu na gargajiya masu kyau kuwa. Wallahi yanzu babu su. Saboda me? Kar ma ya tsiro ka ɗauka kai magani da shi ka amfana. Ga maganin ma ga wanda ake so ka sha. Ba na so na kawo muku magana akan lalatattun magunguna da ake sayar mana a ƙasar nan, ban so, ban kawo wannan fagen ba, ba shi nake magana ba. Wallahi abin da yasa ana muku magana ne ta ilimi, ku yan boko ne, ku yan boko ne. Ba abin da yanzu a jami'an nan ba abin da ba za a iya yi ba na magani, za a iya yin ana so. Ba wani irin da ba za a iya renonsa ba, wallahi za a yi. Amma matsalar in an rene shi, mutum nawa za su same shi, kuma waye zai zo ya siya? Amma akwai wanda za a ɗauko muku masarar da ake kawo ta daga waccar ƙasar da aka noma ta, za a iya ba su kwangilar su noma masara wanda za ta ciyar da ƙasa kaza, amma a zuba kaza, a zuba kaza. In an kawo ta ka haɗa ta da taka, ɗanɗanon ba iri ɗaya ba ne da taka. Kuma wallahi yau gobe ka je ka sayo masarar da ake kawo ana sayarwa, ka je ka ɗauko taka da ka noma ta da kashin awaki ko ka noma mata a garin ku, ka je ka ga bambanci. Masara ɗaya fa malam sai a kawo maka ita daga ƙasar kaza, daga ƙasar kaza, amma baka da dalilin yaya aka yi wannan irin. Abin da nake so na ce da ku a taƙaice, ana ƙwace mana hatta tunani. Da an bar mu da intelligence ɗinmu, mu a ba mu shawara, masu iliminmu su gwada iliminsu, da ya fi. Amma komi mun zama muna dogaro ne da wasu. To ka dogara da wanda baya son ka, kana jin zai kawo maka taimakon abin da zai ci da kai gaba? Har yanzu baka fahimta ba, har yanzu baka gane ba. Waɗannan ciyawan da nake gaya muku, za ka neme su ka rasa, kai ta yawo a gona babu. Ka san me? Wannan feshin da ake fesawa, iskar kawai in ta ɗauka ta taɓa shi zai mutu, bai sake fitowa ba.
Sai kuma ya tsiro maka da ciyawar da suke so ya tsiro maka. Baɗi kuma in baka yi feshin ba, za ka kuma irin ciyawar da za ta tsiro. Ka kula, ka zama wayayye. Tunda Allah ya baka ilimi, to ka yi amfani da iliminka da wayewa. Allah ya sa kuna fahimta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya zauna ya jira, ya tafi yaƙi. Hatta fadana min alqaryati salat al-asr, ya kusa zuwa wannan garin da zai yaƙi sai la'asar ta yi ko kusa da haka. Da ya duba ya ga cewa in ya shiga garin nan yaƙi, la'asar za ta ritsa shi. Kaga ashe har in an je yaƙi ma ana kula da sallah. Sai ya ce wa rana, ya kalle ta, ya ce ke rana, ashe ana iya magana da rana. Bari ku ji waliyan gaskiya, waliyan da suka zo a hadisi kenan. Ya kalle ta ya ce ke rana, innaki ma'amura wa ana ma'amur. Ke rana da kike zuwa ki je ki dawo, tunda aka yi duniya rana ba ta fashi sai ta je ta dawo, daga umarnin Allah ne. Allah ne ya umarce ki, ni ma Allah ne ya umarne ni in zo na yaƙi. Ga naki umarnin, ga nawa umarnin, innaki ma'mura wa ana ma'mur. Ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, Allahumma ahbisha alaina. Ya Allah, wannan ranan ka riƙe ta kar ta faɗi, riƙe ta gam, tsaye da ita cak. Fa hubisat hatta fataha Allahu alai. Malam mutumin nan bawan Allah annabi ya shiga ya ta zabga yaƙi, ya ta yaƙi har sai da ya gama yaƙin nan karab katab, ya kuma ci nasara, Allah ya masa buɗi. Ma'ana yayi yaƙin ido na ganin ido, saboda in rana ta faɗi duhu akwai matsala. Ashe an taɓa yin wani bawan Allah cikin annabawa da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah ya tsaye da rana ta tsaya. Ka san me? Ya bi Allah sai Allah ya karɓi addu'arsa. To ku riƙe, babu wani wali a duniya da ya fi annabi, babu shi wallahi. Duk bayanin walittaka da za a yi maka na wani, ko matsayinsa da darajarsa, to ya tsaya dai a bayan annabi. Amma in kuɓutar baki ta sa aka ce ai wannan waliyin ya mafi annabawa, to ka tashi ka bashi guri ka haɗa takalmanka, matacce ne. Babu ba wali da ya fi annabi, babu. Duk duniya ba wanda ya fi annabawa da manzannin Allah, babu. Ku riƙe wannan fa, shine fa aqida mai kyau. Duk yadda za a yaba maka wani mutum, ko ma waye ko me ya kai, wallahi bai kai annabawa ba. Ko ka san su annabawan ko baka san su ba. Shikenan ya haɗa ganima, sai ga wuta ta zo. To a bisa al'ada a da idan aka je yaƙi kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallam, idan mutum ya yaƙi ya gama zai haɗa duk ganima. Me ganima? Kayan kuɗi da aka samu na abokanan gaba, dabbobinsu ne, a'a dukiyarsu ne, rigunansu ne, zinarinsu, takalmansu, ƙarafunansu, komai nasu a matsayin ganima. Ko za a tattara wuri guda, sai a tattara, sai a koma gefe, sai a jira. Idan Allah ya karɓi wannan yaƙin, to za a ga wuta kawai ta tashi. Ba ku za ku ƙona ba, wuta ne Allah zai koro ta kawai sai ta zo ta cinye wannan kayan. Dan me? Kaya ne na makiya Allah. Dan me? Sun rayu ne akan mummunan tsarin da Allah baya so. Kayan saƙo ne, sai su ƙone. To sai annabin da shi da mutanensa sai alhamdulillah, alhamdulillah, mubarak, Allah ya albarka, mun gode, Allah ya karɓi yaƙin mu. Alamar an yi yaƙi Allah ya karɓa shine ganimar da aka tara wuta ta zo ta cinye ta ƙurmus, ba a tafiya da komai gida kafin zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A'a, sai ga wuta ta zo tiris ta gagara cin wannan ganima. Sai annabin sai ya juya ya ce kai kai jama'ata, a cikinku akwai wanda ya ɓoye wani abu. Inna fikumul gulul. Yana so ku riƙe wannan kalmar gulul. Allah ce wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Menene gulul? Dukiya ta mutane, hakki na mutane, kaya na mutane, kuɗi na gwamnati, Ko kuɗin al'umma, ko ma kuɗi in dai ba naka ba ne, da aka ce ka raba ko aka ce ka ajiye, sai ka ɗebi wani abu a ciki, ka ɗebi wani abu kai amfani da shi, kuma alhali ba hakkinka ba ne. To wannan shine gulul. Ubangiji ya ce duk wanda ya ɗauki wata dukiya irin wannan ya ɓoye, wallahi a kiyama sai ya zo da ita. Ya ce wanda ya ɗauki akuya zai zo da akuya a gadon bayansa yana kukan akuya, me me me. Duk wanda ka ji yana kukan akuya a filin kiyama, to ɓarawon akuya ne wallahi. Idan saniya ya sata, to zai zo yana kukan saniya. Kuma annabi ya ce sai ya zo da ita a goye fa, sai an wulaƙanta shi a fili, zai ɗauko saniya a goye. Ya ce hatta komin ƙarancin abu in ka ɗauka za ka zo da shi. Wani bawan Allah aka je yaƙi, igiyar takalmi ya ɗauka ya ɗan ɓoye ta kafin araba. Da ya ji wannan hadisin sai ya ce, ya Rasulullahi, gashi na dawo da shi. Ya ce wallahi wannan igiyar takalmi ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu, shirakun au shirakani min nar, wallahi da ka tafi da wannan igiyar takalmi, wallahi da wuta ce za ta ci ka. Wallahi sai ka shiga jahannama, a jefa maka igiyar takalmin a ƙarshen jahannama, a ce ka yi linƙaya ka je ka ɗauko ta, saboda ba naka ba ne. Kai kai, akwai bidiri ran tashi alƙiyama. Allah kare mu. Shi yasa duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka yi ƙoƙari kar ka mutu da hakkin wani. Ka yi iya ƙoƙarinka. In ka ci da, ka yi ƙoƙari Allah ya kare ka, ka daina yi. Kuma kai ta addu'a, ya Allah, kada ka sa mini sha'awar cin hakkin wani. Ha, wuta ta zo ta ƙi ta cinye wannan. Annabi ya juya ya kalli mayaƙan fa, ya ce a cikin ku wani ya ɓoye wani abu, inna fikumul ghulul, lalle a cikin ku an yi gululi. Ya ce to abin da za a yi, na raba ku, duk wata kabila ta je ta haɗu da yar uwarta. Fulani su koma, Yarbawa su koma gefe, Bare-bari su koma gefe, Terawa su koma gefe, Hausawa su koma gefe, yan wane ne su koma gefe. Kowace kabila ta je ta haɗu da yar uwarta da shugabanta. Za mu zo layi layi, za ku zo ku min mu baya muna gaisawa da ku. A nan za mu gane waye ya sace wani abu. Ya ce falyubayi'ni min kulli qabilatin rajulun. Ha, malam, an fara zuwa ana mubaya. Farawa kenan, wani yana ɗaga hannunsa yana miƙa hannun annabi, sai hannun ya makale. Yayyayyayyay ya ɗaga hannu sai ya riƙe. To falaziqat yadu rajulin biyadihi. Sai annabi ya ce kai a wace kabila kake? Ce kabilar kaza. Sai ya ce to duk ɗan kabilar ka su zo. A cikin ku, a ciki aka samu waɗanda suka ɗauki wani abu a cikin wannan dukiya, Allah ya sa wutan nan bata cinye ganiman nan ba. Don haka zan caje ku ɗaya bayan ɗaya. Inna fi kumul gulul falyubayini kabilatu, kira mun yan kabilar ka sai sun zo sun yi mini mubaya. A'a malam, ana zuwa ana hawa layi, ba sai ga mutum ɗaya ya kamu ba, sai na biyu ma ya kamu, sai na uku ma ya kamu. Ya ce a ku kula fa da hadisin nan. Rajulaini aw thalatha biyadi fa qala fikum al-ghulul. Annabi ya ce a cikin ku ne aka samu wanda ya ɗauki wani abu yayi gululi. Faja'u bi ra'si misli ra'si baqaratin min ad-dam. Suka haɗu suka yi kuskus, sai gashi sun zo da wani kan abu, katon kan abu kamar kan saniya. Ashe zinari ne da aka samo da a garin da aka yaƙi mutanen. Da suka je wani gida sai suka samu kuɗin wani kafiri, zinari ya dunkule shi, zinari kuɗi ya kai kamar kan saniya. Maimakon su kawo su sa shi cikin abin, sai aka samu ba ni sunan shi, sai aka samu wannan a cikin su. Kawai sai ya ce ku kawo, sai aka je aka ɗauko, sai ga abu a fili. Fa wada'aha, wannan bawan Allah a cikin wannan kabila sai ya ɗora a cikin kayan ganiman nan. Yana ɗorawa faja'atin naru fa akalata, kurin wuta ta zo sai ta cinye ganiman nan gaba ɗaya. Sai annabi ya ce to alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yanzu ka duba, Allah ya ƙi ya karɓi aikin jama'a guda da suka je yaƙi saboda ɗabi'a da wasu a cikin mu ko wasu a cikinsu suka aikata na rashin gaskiya.
To yaya za mu zauna lafiya a ƙasashenmu? Allah ya jarabe mu da ɓeraye da gafiyoyi. Manzo Allah ce falam tahilla li ahadin, falam tahilla al-ghanaim li ahadin qablana. Ganima bata taba halatta ga wani daga cikin mutane kafin mu ba. Thumma ahalla Allahu lana al-ghanaim. Daga baya sai Allah mu kuma ya halatta mana. Daga nan Allah ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk yaƙin da ya je, in ya je duk abin da aka tara a raba abin kashi biyar, a ɗauki 1 over 5, wannan na Allah ne da na manzon Allah da na miskinan gari da na makafi da na yara ƙanana da mazajensu wanda mazaje suka mutu da na marayu da na wane ne, ga shi annabin abincin gidansa da larurorinsa. 1 over 5 ɗin duk abin da aka samu na kowane yaƙi shine wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba. Da kai an ɗauki 1 over 5 a ciki, to ba saura kaso huɗu ba? To nan kaso hudun shine sai a zo a yi ta rabu. Wanda ya zo da doki rabansa daban da wanda ya zo da ƙafa. Wanda ya zo da doki ai kaga ya sha wahalan ciyar da doki. Wanda ya zo da doki ai ya sha wahalan bashi ruwa. Wanda ya zo da doki ai ya sha wahalan kiwo. Da haka doki yana da biyu, kai kana da ɗaya. Sai ya tashi da kaso uku, kai kuma da ka zo da ƙafa baka da komai sai ka tashi da kaso ɗaya. Mai doki zai ɗauki miliyan 3, mai tafiyar ƙafa zai ɗauki miliyan 1. Me amfanin haka? Ya koma ya daɗa ciyar da dokinsa, ya bashi abinci, ya kula da shi. Kuma ai kaga nan gaba a gabara kowa ya sai doki idan za a je yaki ko? Daga nan sai ake raba ganima. Yanzu wannan rahama ce ga wannan al'umma ko ba rahama ba? To Allah ya akwai abubuwa, wannan shi ma wani topic ne ga 'yan Islamic studies wanda ake sa su yi rubutu, sai ka ce menene abubuwan da Allah ya fifita al'umma annabi Muhammadu da shi wasu al'ummomin ba a ba su ba, mu sai mu aka ba mu. Al'umma kaza ba a kaza. Ga misali na biyu a gurguje, lokaci yayi. Yanzu al'ummomi na da duk wanda ya kuskura fitsari ya diga a nan fatarsa, to sai ya nemo reza ko wuka sai ya yanke hadda fatar gurin gaba ɗaya, ba magana a sa ruwa. Ƙwarai kuwa, idan ka kuskura ka je fitsari ko kai fitsarin kwance ka shiga uku, fitsari ya jike washe gari fiɗa za ka yi wallahi, sai ka reɗe fatar jikinka gaba ɗaya. Haka aka faɗa hadisi, in najasa ta ɗiga a jikinka, me ake ba wankewa, me za a yi? Gutsurewa za a yi. Amma lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ce me? Sai aka ce a sa ruwa a yi. To akwai irin waɗannan, wannan topic ne mai kyau, kai littafi ma za ka iya rubuta a kai dan ka nuna irin fifiko da Allah ya ba al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan ya ce thumma ahallallahu lana al-ghanaima lamma ra'a dha'fana. Allah ya halatta mana ganima saboda ya ga raunin mu wa ajazana da gajiyawar mu, kasawa mu kan gaskiya masu rauni ne, iya kashi iya gajiyawa. Ke yasa Annabi Musa lokacin da manzon Allah ya karbo sallah guda 50 ya ce Muhammadu ka koma, wallahi ba za su iya ba. Aka yi ta rage wa manzon Allah har ta koma 10, ta koma 5. Manzon Allah ya dawo yana murna sallah ta dawo 5. Annabi Musa ya tsaye da shi tun a sama ya ce Muhammadu zo ka ji. Yace gani nawa aka maida maka sallah? Yace wallahi an maida min ita guda 5. Yace ka koma Allah ya rage maka, mutanenka ba za su iya ba. Yace ni da na gwada banu Isra'ila sallah ɗaya, Yahudawa sallah ɗaya sun gagare yi, mutanen banza sallah ɗaya. Yace ka koma, ni ina da experience. Manzo Allah yayi kamar zai koma, ce kai wallahi kunya nake ji ya Musa, na je ya rage, na je ya rage, na je ba zan iya koma ba, bari in tafi da biyar ɗin nan. Ya ce mana duk wanda yayi biyar za a bashi ladan 50, kuma ya ce Muhammadu kaka sake dawowa, ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bizallamin lil abid. Shine annabi ya zo ya taho dan Allah magana nan Musa haka ne ko baka ba ne? Yanzu duka ne? Kun san a cikin mu akwai wanda yake zaɓen sallolin nan? Allah wani zaba yake, wani azhar kawai yake. Wata mata ta ce wallahi tuntuni ke malam ban taba ganin mai gidanmu yayi sallah asuba ba. Wata ta ce malam wallahi wallahi yau shekarar mu 20 da Qur'ani izu 60 babu shi a ɗakin mai gidanmu, baya karatun Qur'ani, ni dai ban taba gani ba. Ka san mata da tsegumi, ta ce na tambayi yara a kasuwa, kun ga Alhaji ko yana buɗe Qur'ani? Suka ce wu ba mu taba gani ba. A ƙasashen Larabawa akwai wanda kawai juma'a suke yi, kuma nan kusa ba nesa ba.
Muslim anta? Na'am, muslim, alhamdulillah. Usalli? Na'am, usalli juma'a. Musulmi ne kai? Eh, ne musulmi ne. Kana sallah? Yace ƙwarai kuwa, duk juma'a sai na yi sallah. Wallahi juma'a kadai suke. To ba shi wanda mai ƙoƙari ne ba. Wallahi mala, a cikin ƙasashen Laraba akwai wanda kawai iya sallar idi yake. Yace a'a, ya ce addini sauƙi, ya ce ba takurawa, ya ce idin nan guda biyu shi zan iya wallahi, da ƙaramar sallah da babbar sallah. Da haka za ka sun cika idi. Azumi fa, goyon farko zai zaɓi ɗaya yayi, goma na biyu zai zaɓi ɗaya yayi, goma na kaza zai zaɓi ɗaya yayi. Wani kuma da an kama azumi sai tafi ƙasar Turawa, sai ce a wallahi larura, shi matafiyi ne, musafira na. Kaga matafiyi an ɗauke mai azumi ai, in ya dawo shikenan ba zai rama ba, shikenan. Za ka yi mamaki aka gaya ma batun addini na mutane, za ka yi mu nan wallahi muna ƙoƙari, wallahi muna ƙoƙari, duk da mu ɗin mu akwai shaidanu a cikin mu ba kaɗan ba. Allah gyara mana. Shikenan sai ce fa Allah halana muttafaqun alayhi. Wannan shine hadisin da malam ya kawo mana, hadisi na ƙarshe, albayyani bil khiyari malam ya tafarraqa, shi ya shafi kasuwanci ne. Insha Allah karatu na gaba za mu yi bayani insha Allah, saboda akwai hukunce hukunce na fiqh a ciki, ya ake kulla kasuwanci, yaya ake rushe shi. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah ina ba da uzuri, za mu dan ba da hutun karatun nan sati 2 saboda tafiya, sai ranar 28, Alhamis din 28 ga watan August, a ranar da za mu dawo za mu dora insha Allah bi mashi'atillahi tabaraka wa ta'ala.